Kamaru da Chadi 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana akan mita 19.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan lokaci da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Gwamnonin arewacin Najeriya sun buƙaci shugaban ƙasar ya kawo ƙarshen kashe-kashen da ke faruwa a yankin. Za ku ji irin haɗarin da ke tattare da sabon rikicin gabar teku da ya kunno kai tsakanin Somaliya da Habasha. Sannan wasu tagwayen hare-haren bam a Iran ya halaka mutane fiye da 100. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labarin bi da bi. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya da takwarorinta na kudanci gami da gwamnonin yankin Arewa ta Tsakiya sun yi Allah wadai da kashe-kashen al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba da ke faruwa a arewacin ƙasar. Inda suka nemi gwamnatin tarayya da ta saka dokar ta ɓaci kan harkokin tsaro domin kawo ƙarshen matsalar. Hakan ya biyo bayan kashe-kashen jama'ar da aka samu a baya-bayan nan na jihar Plateau, bayan wanda suka faru a garuruwan Zurmi da ke jihar Zamfara da kuma jihar Kaduna. Gari abin da gwamnan jihar Nasarawa da ya wato ɗaya daga cikin mahalarta taron ke cewa.
What has happened is unfortunate. In fact, very soon we are going
Abin baƙin ciki ne abin da ke faruwa, amma nan ba da daɗewa ba za mu kira taron gwamnonin jihohin Arewa ta Tsakiya. Kuma abin da zai ɗauki hankalinmu shine maganar matsalar tsaro da ke addaban mu, domin lalubo hanyar da za mu bi wajen kawo ƙarshen wannan matsala da kullum ke cigaba da faruwa ba ƙaƙƙautawa. Domin ba za mu zauna mu ci gaba da ganin matsalar na ci gaba da haifar mana da rashin rayukan al'umma da ba su ji ba ba su gani ba da dukiyoyinsu. Za mu haɗa dukkanin masu ruwa da tsaki ba tare da la'akari da ƙabila ko addininsu ba. Ta haka ne kaɗai za mu ƙwaƙulo dalilan da ke haifar da faruwar wannan matsala da ta ci ta cinyewa. Nan muna kira ga gwamnatin tarayya da ta binciki waɗanda ake zargi da hannu cikin wannan lamari kuma ta hukunta su ba tare da la'akari da ko su wane ne ba, domin ta haka ne kawai za a warware wannan matsala.
So that we will find a way to resolve this problem once and for all.
Kalaman gwamnan jihar Nasarawa kenan daga tarayyar Najeriya. Biyo bayan yadda binciken kwakwaf na wani ɗan jarida ya bankaɗo yadda wasu 'yan Najeriya ke samo shaidar kammala jami'a cikin wata guda a ƙasashen Benin da Togo. Gwamnatin ƙasar ta haramta aikin wasu jami'o'in ƙasashen waje har 18. Da cikin wata wasiƙa da ma'aikatar ilimi ta ƙasar ta fitar, ta ce jami'o'in da aka dakatar da aikin su sun haɗar da biyar na Amurka, sai shida na Birtaniya da wasu guda uku na ƙasar Ghana. Ma'aikatar ilimin ta ce ya zama wajibi waɗannan jami'o'i su dakatar da ayyukansu har sai ta kammala bincike kan ingancin shaidar da suke bayarwa. Sanarwar da ma'aikatar ta fitar ta ce wasu daga cikin waɗannan jami'o'i ba su da shaidar zama ko gudanar da harkokin koyo da koyarwa a Najeriya. Tsohuwar ministar jin kai da takaita aukuwar ibtila'i ta Najeriya Sadiya Umar Farouq ta gurfana gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC don amsa tambayoyi a game da yadda a kuɗi sama da naira biliyan 37 suka yi batan dabo ƙarƙashin ikonta. An dai zargi Sadiya da haɗa kai da wani mutum mai suna James Okwete wajen wawure waɗannan kuɗaɗe, duk da dai ta musanta sanin mutumin, tana mai cewa bata taɓa jin sunansa ba. Sadiya ta jima tana fuskantar zarge-zargen cin hanci da rashawa tun kafin ta sauka daga mukaminta, duk wadda yadda ta sha musantawa a baya. Har yanzu dai mutumin da ake zargi da haɗa kai da tsohuwar ministar wajen kwashe waɗannan kuɗaɗe na hannun jami'an na EFCC a tsare yayin da suke faɗaɗa bincike. Gwamnatin Burkina Faso ta mayarwa da ƙungiyar ECOWAS martani kan zargin da ta yi na karuwar ayyukan ta'addanci tun bayan da sojoji suka ƙwace iko da ƙasar. Da take nuna mamakin ta kan waɗannan kalamai na ECOWAS, gwamnatin Burkina Faso ta ce tabbas waɗannan kalamai cike suke da son zuciya da kuma manaƙisa, lura da irin nasarorin da sojojin ke samu wajen kare iyakokin ƙasar da kuma watsa 'yan ta'adda da lalata maɓoyarsu. Gwamnatin ta ce abin kunya ne yadda ECOWAS ta zama 'yar amshin shatar wasu ƙasashen Turawa, daidai take rufe idanuwanta ga barin ganin ƙoƙarin da hukumomi ke yi wajen daƙile ta'addanci. Burkina Faso ta rufe sanarwar tata da cewa ya kamata ECOWAS ta riƙe mutuncinta ta hanyar mutunta zaɓin da ƙasashe masu cikakken iko suka yi wa kansu ba tare da yi musu katsalandan ko kuma yunkurin yi musu dole ba. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta mayar da kuɗaɗen harajin da ta cire kan kayan abincin da ake shiga da su a kwanakin baya lokacin juyin mulki na kaso 25 cikin 100.
Ko wannan mataki zai shafi farashin kayan abincin 'yan ƙasa? Tambayar kenan da muka mika da wato ga Alhaji Cambiyanu Shu'aibu, sakataren ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigar da kayayyaki a jamhuriyar Nijar, ga abin da yake cewa.
To, lalle mun gode ma iko da ya yi haka, amma ba nan ne matsala yake. Lalle an yi ragowa. To, ragowa bai da muhimmanci bisa domin kaya su zo da sauƙi. Tala Kotonu ne. Kotonu kaya da suke hitowa daga can. Kayan su hito akwai kuɗin da ana ce sirestaris, kamar masu da jirgin ruwa suna kawo kaya, suna kawo kwantena, akwai haraji da suna ce mu biya. Bayan su masu diba kwantenar suna ce su ke gadi kwantena, sai mun biya su. Bayan wannan suna suke kwantena suna kai shi alada kilo al misali 60 ne daga Kotonu. To suna ke kowane kwantena sai mun ba da kuɗi, akwai jika 100 da jika 250 har farko ga wata aka sai da wannan abu. To shine ina gaya maka kace aske kaya na samun illa iya yawa ne yana yin 60, ba da yawa ne bisa buhu ba. Wahalar da kaya ke ɗauka ba kaman wannan da ka raguwa da aka yi wannan bisa buhu ne, ba da wani illa.
Kalaman Alhaji Tambiyano Shu'aibu. Ra'ayoyi sun sha bamban a tsakanin tsaffin ƙungiyoyin 'yan tawayen ƙasar Mali bayan da shugaban rikon kwarya na ƙasar Kanar Assimi Goita ya sanar da shirin gwamnatinsa na shiga tattaunawa domin samar da zaman lafiya a ƙasar. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Kanar Assimi Goita ya sanar da shirin tattaunawar ne a lokacin da yake gabatar da jawabin shiga sabuwar shekara ta 2024, inda ya ce za a yi tattaunawar ce da nufin samar da yarda a tsakanin al'ummar ƙasar ba tare da an gayyato wata ƙasa daga ƙetare ba. Kawancen ƙungiyoyin 'yan tawayen MSA ta bakin kakakinsu Ilyas Agsigidi ya ce suna cikin shiri domin halartar wannan tattaunawar.
Tattaunawa a tsakanin 'yan Mali wannan abu ne mai kyau da zai iya samar da zaman lafiya. Al'ummar Mali ta fahimci cewa wata ƙasa ta ƙetare ba za ta iya warware rikicin da muke fama da shi a cikin gida ba. Saboda haka, wannan ce kawai hanyar da za a kawo ƙarshen wannan rikici da ya haddasa tarin matsaloli ga al'umma, musamman a fagen tattalin arziki, tsaro da kuma zamantakewa.
To sai dai kawancen CSP da ya ƙunshi ƙungiyoyin 'yan tawaye da yanzu haka ke ci gaba da fafatawa da gwamnati a arewacin Mali ya yi watsi da wannan sanarwa ta shugaba Goita, kamar da yadda kakakin na CSP Muhammad Almaulud Ramadan ke cewa.
Wannan sanarwa bata bamu mamaki ba. Wannan na nufin yayi watsi da yarjejeniyar da muka kulla a shekara ta 2015. Ai da ma akwai yarjejeniya tsakaninmu wadda aka kulla da shiga tsakanin ƙasashen duniya. Ta yaya za a mai yarjejeniya da wata sabuwar yarjejeniya idan har wannan yarjejeniya bata iya warware saɓanin da ke tsakaninmu ba? Ta yaya taron dodorido zai warware rikicin?
Sanarwar ta shugaba Assimi Goita na zuwa ne daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kammala janye dakarunta waɗanda suka share fiye da shekaru 10 suna aikin wanzar da zaman lafiya da tsaro a Mali.
To a lokacin da yake karɓar soma aiki daga magabacinsa, sabon firaministan ƙasar Chadi Success Masra ya bayyana aniyarsa ta baiwa fannin ilimi mahimmanci a ƙasar a daidai wannan lokaci da ƙungiyoyin malaman makarantun ƙasar suka tsunduma cikin yajin aiki. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin da ya gabatar a lokacin karɓar jan ragaman tafiyar da gwamnatin ƙasar ta Chadi kamar haka.
Nous allons devoir retrousser.
Nauyi ne da ya rataya a wuyanmu na kitse wannan lagwani domin ganin gaba ɗaya mun inganta tsarin karatun yara. Ina son in tambaye ku malaman makaranta da ku taimaka mana a wajen tallafawa karatun yara domin sake mayar da 'ya'yanmu a kan turbar karatu. Don haka mu haɗu mu fitar da hanya guda ɗaya tilo. Su bayan haka kuma mu masu yawan shekaru za mu ɗora ne daga inda wasu magabatanmu suka tsaya.
Sabon Firaministan Chadi Success Masra. Biyo bayan sanya hannu akan yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Habasha da Somaliland da ya ɓalle daga ƙasar Somaliya, al'amura na ƙara ya matsewa a yankin ƙuryar gabashin Afirka, musamman yadda Somaliya ta nuna rashin amincewarta da matakin, kuma tuni Masar ta goya mata baya kan wannan dambarwa. Yanzu haka muna tare da misali wanda zai mana ƙarin haske kan wannan lamari.
To Rukayya, kamar yadda dai aka sani, a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne Firaministan Habasha Abiy Ahmad da jagoran yankin Somaliland Musa Abiy Abdi suka rattaba hannu kan yarjejeniyar da za ta baiwa Habashan damar yin amfani da tashar ruwanta na Berbera da ke gabar tekun Aden, da don haka ta samu damar shiga Tekun Bahar Maliya na tsawon shekaru 50 tana gudanar da aiki a wannan yanki, yayin da ita kuma Habashan za ta zamo ƙasa ta farko a duniya da ta amince da cin gashin kan wannan yanki na Yawwa.
Har ta ƙulla yarjejeniya ba.
To wannan buri dai da Firaminista Abiy Ahmad ke son cimmawa na samun mashiga ta tekun Bahar Maliya wani lamari ne da ke tayar da jijiyoyin wuya a tsakanin Habasha da maƙwabtanta, kuma ya haifar da fargabar barkewa wani sabon rikici a yankin ƙuryar gabashin Afirka. Shugaba Hassan Sheikh Muhammad na Somaliya ya ce babu wani da ke da ikon ba da wani ɓangare na ƙasarsa ga wata ƙasa.
Eh, ka san ai shi yana ganin cewa cikin ƙasarsa fa aka shigo aka masa
Kin san yana kallon matsayin a matsayin kutse da aka yi masa a cikin ƙasa. To sai dai tuni ministan harkokin cikin gida na yankin Somaliland Muhammad Kahin ya maida martani game da waccan matsaya ta Somalia, har ma yake buƙatar Somaliland da ta nemi afuwarsu akan wancan kalamai da kuma matsayarta da ta yi akan al'amarin. Abin da ake gudu dai shine barazanar barkewar rikici a yankin kan wannan mataki, domin tuni shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya nuna yana tare da Somalia. Haka ita ma ƙungiyar tarayyar Turai ta nemi a kiyaye 'yancin kan
Iyakoki na ƙasashe ba.
To kin san abin tambaya da ga mutane shine menene matsayin shi yankin Somaliland a duniya? To shi wannan yanki tun a shekarar 1991 ne ya ayyana cin gashin kansa na bayan da ya balle daga Somalia, amma kuma tun daga wancan lokaci babu wata ƙasa a duniya da ta amince da cin gashin kansa. Haka ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta amince da cin gashin kansa ba.
To an gaishe ka, Kamis. Gwamnatin Saliyo ta fara tuhumar wasu mutane 12 da laifin cin amanar ƙasa da ke da alaƙa da yunkurin juyin mulkin watan Nuwamba da ya gabata, ciki har da guda daga cikin mambobin kwamitin koli kan harkokin tsaro a gwamnatin tsohon shugaba Ernest Bai Koroma. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International ƙarfe 5 da mintuna 12. Lokaci ne na labarun wasanni, gani tare da Nasiruddin Muhammad. Barka da shigowa.
To barka Rukayya. Za mu fara labarin yau da labarin Pape Matar Sarr. Da labarin yake cewa ɗan wasan tsakiya na Tottenham Pape Matar Sarr ya rattaba hannu a sabuwar yarjejeniyar tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar, wadda za ta ba shi damar sake shafa aƙalla shekaru 6.5, wato zai kai zuwa nan da shekarar 2030 kenan yana taka leda a ƙungiyar. Cikin wannan kaka dan wasan mai shekaru 21 ya doka wa Tottenham wasanni 18 tare da taimakawa ƙungiyar kaiwa matsayinta na biyar a teburin Firimiya, tazarar maki 6 tsakaninta da jagora a teburin, wato Liverpool kenan. Sai labarin da yake cewa ƙungiyar Manchester United ta fitar da sanarwar cewa a watan Janairun nan za ta ba da dan wasan gefenta Jadon Sancho aro zuwa Dortmund, inda nan ne tsohuwar ƙungiyarsa. Sancho ya fara samun matsala ne da kocin ƙungiyar tun da ya mayar masa da marsani a wato shafinsa na yanar gizo kenan, inda kocin ya ce a laifin ɗan wasan ne da ƙungiyar Arsenal ta sha su a wasa a wato sun kisan sun buga wani wasa a watan Satumba ƙwarai kuwa. So shine kocin ya ɗora laifin wasannin, laifin da Arsenal ta ci su Sancho, shi kuma bakin shi ya kasa shiru, ya mayar masa da martani a shafinsa na yanar gizo.
a kan dan wasa
Sai labarin da ke cewa an cire sunan dan wasan Super Eagles Wilfred Ndidi a jerin 'yan wasan da za su taka leda a gasar kofin ƙwallon Afirka AFCON ta shekarar 2023 sakamakon raunin da ya samu a wani wasan da ya buga wa kungiyarsa ta Leicester City.
Leicester City ba?
A halin da ake ciki dai yanzu an musanya sunan Ndidi da ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Royal Antwerp Alhassan Yusuf, inda zai taka leda a wasan AFCON. Sai dai mu ci Allah ya ba Ndidi lafiya. Sai labarin da yake cewa tsohon dan wasan Manchester United kuma tsohon kocin Birmingham Wayne Rooney ya koka kan cewa ƙungiyar Birmingham ta gaza bashi tsawon lokacin da ya dace don horas da 'yan wasan. Kisan jiya mun karanta labarin da ke cewa a ƙungiyar Birmingham ta kori tsohon dan wasan Manchester kuma tsohon kocinta daga Horas da 'yan wasa daga ƙungiyar. Tsohon kocin daga hawansa zuwa lokacin da aka kore shi ya ci wasanni biyu cikin wasanni 15 da ƙungiyar ta buga, inda hakan ya sa ƙungiyar ta sauko daga mataki na shida zuwa mataki na 20 a kan teburin Championship.
To an gaishe ka Nasiruddin Muhammad. Madalla, a jere a jere kuma yanzu sai sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim.
To sannu da ƙoƙari, sharhin jaridun na yau zai soma da jaridar Asahi Shimbun da ake wallafawa a Japan. Ta rawaito cewa ya zuwa Laraban nan adadin mutanen da girgizar ƙasa ta kashe a yankin Ishikawa ranar da aka gudanar da bikin sabuwar shekara ya kai 64. Jaridar ta ce an tabbatar da mutuwar mutane 31 a garin Wajima da wasu 22 a Suzu, yayin da waɗanda suka kwanta dama a Nanao mutum biyar ne. Kazalika gine-gine 27 suka rushe kamar yadda hukumar agajin gaggawa a ƙasar ta sanar. Jaridar Asahi Shimbun ta kuma ruwaito girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.6 ya kuma yi sanadiyar jikata akalla mutane 304, wasu 33,400 kuma an kwashe su ne zuwa wasu sansanoni. To da wannan zamu leƙa Rwanda da jaridar New Times. Ta ruwaito gwamnatin ƙasar ta sanar da soma wani katafaren aiki na yin gyare-gyare tare da gina manyan hanyoyin matafiya a Kigali da Baturo da Sashwara da dai sauransu. Matakin da ya yi sanadiyar ƙwace ikon gine-gine da dama da ke kan babbar hanyar da ake shirin ginawa. Jaridar New Times ta kuma ruwaito ma'aikatar kula da muhalli ta ƙasar ta Rwanda da ta ce za a biya mutanen da aikin zai shafa diya. Ta kuma ce akwai kuma dazukan da aikin zai shafa. To da wannan sai jaridar Leso da ake wallafawa a Mali. Ta yi sharhi game da irin ci gaban da aka samu wajen daƙile ayyukan damfara da shiga da haramtattun kayayyaki cikin ƙasar da hukumar yaƙi da fasakabri suka yi nasara a kai a biranen Bamako da Koulikoro cikin shekarar 2023 da ta shuɗe. Jaridar ta lissafa wasu daga cikin haramtattun kayayyakin da aka yi nasarar cafkewa tsakanin watan Agusta zuwa Disamban shekarar bara da suka hada da hodar Iblis da ɗanyen nama da garin fulawa da zinari da taliya da wasu ƙananan albarkatun ƙasa. Jaridar Leso ta ce a cikin watan Disamba kawai kilogram 24,500 na zinari aka ƙwace, sannan jakar hodar Iblis 300 da kwalaye 906 na ɗanyen kaji da tan 105 na garin alkama, sannan sama da tan 2 na taliya. To da jaridar Punch da ake wallafawa a Najeriya za mu karkare. Ta ruwaito takaddama ta sake barkewa tsakanin kamfanin man fetur a Najeriya NNPC da ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya akan cire tallafin man fetur a ƙasar. Jaridar Punch ta rawaito wasu daga cikin dillallan man fetur ɗin sun buƙaci a fara siyar da kowane lita ɗaya na mai akan naira 1,200, la'akari da yadda kuɗin tallafin man ke ci gaba da ƙaruwa saboda yanayin lalacewar canji a kasuwanni. To sai dai NNPC ya musanta kalaman nasu na batun ƙarin. To abin da ya sawaka kenan, godiya nake.
An gaishe ki Zainab Ibrahim. To a ci gaba da gabatar muku da jerin rahotanni na musamman dangane da yadda jami'an kiwon lafiya ke barin Najeriya zuwa wasu ƙasashen ƙetare saboda dalilai masu nasaba da albashi da kuma rashin kayan aiki. A yau za mu je Sokoto inda wakilinmu Faruk Yabo ya ziyarci asibitin ƙwararru da ke birnin. A wannan asibiti, kamar dai sauran asibitoci a Najeriya, akwai jami'an kiwon lafiya da dama da suka bar aiki domin tafiya ƙetare ko kuma zuwa wasu asibitoci masu zaman kansu. To amma duk da haka akwai waɗanda ke ci gaba da kula da marasa lafiya duk da irin matsalolin da suke fuskanta a rayuwa. Ga dai rahoton Faruk Muhammad Yabo daga Sokoton.
Ina asibitin ƙwararru ne da ke nan jihar Sokoto kuma tare da Jamila Lawal Bashar, ma'aikaciyar jinya da ta kwashe shekaru 17 tana aiki a asibitin. Na kuma same ta ne akan aikinta.
Kaga inda muke nan, muna ajiye patient ne masu miki ga Abdulwasiu Faruk. Typhoid fever ne ya mashi yawa, yana taɓa hanji ne. To yanzu an ka kawo shi with management, aka yi stabilizing ɗin shi, sannan aka shi theater sai a yi mai aiki. A ɗan rage mai wanga abun, jikin shi zafi gare. Ya jiki?
Na ji daɗi.
To.
To an wanke miki yau ko? An siyo kaya, ina kayan da aka rubuta mana sa jini, sai mu gani in ya kamata a sa sai a sa. Yadda aka yi aiki mana.
Shin me yasa ma'aikatan asibiti a Najeriya ke kwarara a ƙasashen waje? Jamila ta ce matsala ce mai fuskoki da dama.
Aiki ne a nan gashi nan ana wahala kuma babu ƙarin albashi, kayayyakin sun yi tsada. Abin da kaka iya siye da 10,000 da yanzu sai 100,000. Akwai wadda ta na sani da ta hita bashi ya sa ta hita, ta ci bashi banki, ta ci na shaf shaf saboda ta dan samu ta dan gina gida, tana da yara marayu, sai ta yi tunanin bari ta samu ta hita waje.
Ku da kuke nan misali, kaman me yasa kuke tunanin ciyar ba za ku je ba?
Misali in kana da aure, in miji ya yadda ka je, in wa'anda ba su da aure in uwayensu sun yadda su tafi, tahiya za su yi. Because kowa yana son ya je ya dan samu sassacin rayuwa. Kuma yawanci zaka gani ma mu ma'aikatan asibitin zaka ga cikin gida kila kai Allah ya ɗaukaka, to kana ciki duk abin da kake samu ga 'yan uwa ga naka gidan.
Wato wannan dai a taƙaice shine dalilan da yasa wasu suke fita.
Shine dalili gaskiya. Kuma kana aikin kana wahalan ba a ganin kana wahala. To ka gani ai halin da kowane ma'aikaci ke ciki ne, ba wai it's peculiar to specialist ba, a'a ba matsalar specialist kaɗai ne ba. System ɗin country ɗin ne haka nan shike. Yanzu za a iya embossing gwamnati ta hito ta ce gashi na a siya kayan aiki, waɗanda za a ba ba su saye ba su siye, sai su bi wani hanya da kuɗin. To wani lokaci gwamnatin ba su sanin halin da ake ciki.
Yanzu akwai abin da kike ganin mai yiwuwa idan gwamnati ta yi zai dakatar da wasu ga tunanin cewa su fita?
Sosai, in aka dawo da tsarin rayuwa. Saboda yanzu Najeriya rayuwar mu babu tsari. Yanzu kana iya siyan wanga maka yau ka siye shi wanga shago 300, wani shagon ka je 500 za ka siye shi. Amma in gwamnati tana iya tsayin daka ta sa regulations da price control da a san cewa duk ko ina ka je ka siye sabulu ₦10, ko ina ₦10 za ka siye shi. Amma wani wuri sai ka ga ka je ka siye shi ₦10, wani wuri nan cikin birni ko a ganka ma'aikaciyar asibiti na hita da uniform na tashi wurin aiki sai in tsaya shagon siyan kaya. Kuɗin da ni zan biya daban da kuɗin da wanda zai taho ya zo ya biya daban.
Matsalar dai ta haddasa ƙarancin ma'aikata a asibitocin Najeriya, abin da ya sa sauran da suka rage za a iya cewa ga alamu aiki ya yi kuregi yawa. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To kamar yadda watakila kuka ji a cikin labaranmu na baya, gwamnatin Najeriya ta dakatar da amincewa da shaidar karatu daga ƙasashen Benin da Togo a sakamakon bankaɗo asirin yadda wasu wato jami'o'in ƙasashen ƙetare ke bayar da lasisin kammala karatun digiri cikin wata guda. Tuni 'yan ƙasar suka fara yaba wa gwamnati la'akari da yadda wannan matsala ke ƙara ƙamari. Umar Shehu Audu shine ɗan jaridar da ya yi shigar burtu wajen bankaɗo yadda ake gudanar da wannan kasuwanci mai riba. Kuma yayin tattaunawar mu da shi ya ce tabbas burinsa ya cika. Kai ne kai bankaɗo wannan labari na yadda kamar wasu daga cikin 'yan Najeriya suke samo satifiket ɗin jami'o'i daga wasu ƙasashe. Yaya wannan al'amari ya kasance? Ba mu labari.
To sanadiyan wannan labarin shine mun samu ƙorafe-ƙorafe daga wasu 'yan Najeriya suna kokawa akan suna da wasu abokan karatunsu a jami'o'i nan a Najeriya. To saboda matsala ɗaya ko biyu haka sun kasa kammala karatunsu a nan Najeriya, sai aka ko withdrawing nasu ko su da kansu suka janye akan ba za su iya ba. Amma abun mamakin shine bayan idan sun yi withdrawing sai ga ba cikin lokaci kaɗan sai a gansu kuma da kayan NYSC wai suna bautan ƙasa. To shine abin ya ba mu mamaki, sai muka ce to bari mu bincike wannan lamarin. Dama wasu ma za su kan je can ne, amma yanzu kana zaune a gida ma sai ka yi order, inda ka san ka yi order pizza, ka yi order a zo ma da shi gida. Haka wannan ake da digiri ɗin nan da kuɗi kalilan suna zaune za su yi order digiri a zo musu da shi. Muka ce hakan gaskiya bai dace ba.
To Malam Umar, ka yi maganar kuɗi ɗan ƙalilan, za ka iya bayyana mana kamar nawa ka biya kuɗin rajista ko kuma har kuɗin karatun a jimlace?
Su kuɗin da na biya 380,000, yauwa, kuɗin digiri ɗin kenan. Daga baya dai akwai wasu kuɗaɗe da suke ta wanda ba su cikin lissafinmu na farko da ke ta tasowa. To amma komai bai wuci 600,000 ba muka sai wannan digirin.
To kamar ka je can ne ƙasar ta Kwatano ko kuma kana daga zaune a nan komai ya kasance?
Eh, ai shi yasa na ce kamar mutum ya yi odan pizza. Ba zuwa ne ba, kawai kira ne na ce ina son digiri, aka ce, na ce zan iya samu cikin wata ɗaya, aka ce lallai za ka iya samu. Na ce wata ɗaya fa? Na ce dan akwai aiki a hannu yana jira na. Ya ce to wannan ba matsala ba ne, in ka kawo kuɗi yanzu za mu turo ma da wannan digirin cikin wata ɗaya.
To mun ga hotunanka a matsayin ɗan wato bautar ƙasa. Yaya ta kasance? Shin ita hukumar kula da 'yan bautar ƙasa a Najeriya ba ta bin diddigi ne wajen gane irin waɗannan shaidun kammala jami'a har aka baka dama aka ma tura ka?
To gaskiya NYSC dai za a yaba musu, amma matsalan su guda ɗaya ne inda na gani, because a lokacin da na yi bautan ƙasa na ƙwarai bayan na kammala digiri ɗina nan Najeriya, so a lokacin 2018 da na yi registration, na yi amfani da wannan na'urar, wato fingerprint, da shi na yi register. So a tunanina ban san ko zai iya yiwuwa na sake so biyu ba. So na ce to bari mu gwada. Sai na canza, tunda yana da email da yawa, sai na yi amfani da ɗaya daga ciki, sai na sake canza number, sai ta bani dama na ci gaba da registration har na yi. So next batch na bautan ƙasan a lokacin ya kamata ya kasance a June ne. So amma saboda su sun gano cewa takarduna ba su cika ba, sai suka hana ni zuwa. A lokacin complain nasu cewa wai stamp ɗina ban da complete stamp na wanda ya shiga Cotonou har ya fito na tsaunin shekara 3 da na ce na yi karatu. Na ce to shikenan. Sai na samu wani ɗan migration, na ce to ga shi ga matsala, na ce to babu damuwa. Sai aka tura can boda aka sassa mun stamp daga 2018 zuwa 2022. Bayan na samu wayannan, sai kuma NYSC na je na sake uploading, sannan kuma daga baya sai suka yi clearing ɗina, na je bautan ƙasa na biyu kenan.
A ina ka je bautar ƙasar?
Eh, Obubra, wato Cross River State.
To a iya cewa kai tsaye, Malam Umar, wannan bincike naka yayi nasara, tunda har gashi gwamnatin tarayya ta soke wato ko kuma ta yi watsi da shi certificate da ake samu daga Kwatano da Togo. Me zaka ce game da wannan?
Gaskiya an yi nasara, ni kuma ina farin ciki sosai da wannan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka. Na yaba musu da wannan matakin, tunda haka ake so. Idan ɗan jarida ko wani ma hukuma ya yi bincike, kamata ya yi aiki da shi instead of a tama mutane barazana ko a musanta. Ko za mu so oda ministoci da kuma shugabannin hukumomin gwamnati su ɗauki su yi learning daga wannan abin da ya yi.
To an gaishe ka, Malam Umar, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode, Rukayya.
To da fatan mai sauraro ya ji daɗin yadda wannan tattaunawa ta kasance da ita ne kuma za mu ja labulen shirin a zagayen farko, wanda a cikin kun ji gwamnonin arewacin Najeriya kenan sun buƙaci shugaban ƙasar ya kawo ƙarshen kashe-kashen da ke faruwa a yankin. Sannan kun ji irin haɗarin da ke tattare da sabon rikicin gaɓar teku da ya kunno kai tsakanin Somaliya da Habasha. A zagaye na biyu kuwa za ku ji wasu tagayen hare-haren bam a Iran ya halaka mutane sama da 100. Tuma Dilla, kafin shirin ya dora bari mu shakata.
Kare dangi ake wa 'yan dangi, taron dangi ake wa 'yan dangi, rushen dangi ake wa 'yan dangi, shafe dangi ake wa 'yan dangi, kaɗar kuka ake wa arewawan ƙasar Hausa, fyaɗar ɗinya ake wa arewawan ƙasar Hausa. Alamomi na nuna karan ɗauka da kwarkwasa, wurin kwanci ya nuna ƙudan tsando da kwarkwasa. Kare dangi ake wa 'yan dangi ƙasar Hausa. Kare dangi ake wa 'yan dangi ƙasar Hausa. Makafi ne da ba su da jagora ƙasar Hausa. Makafi ne da ba su da jagora ƙasar Hausa. Sai da sayar mu ne, yawan jama'a mu ne, da masu kuɗi mu ne, yawan mulki mu ne, masu bara mu ne, rashin ilimi mu ne, zaman banza mu ne, tsara suka mu ne. Abin kunya ya samu gadon barci ƙasar Hausa. Da gatanmu ƙasar Hausa, da aikinmu ƙasar Hausa, da iliminmu ƙasar Hausa, wakilanmu ƙasar Hausa, kamar babu ƙasar Hausa, da kishinmu ƙasar Hausa, da shi babu ƙasar Hausa, ka cece mu ilahu ka cece mu ƙasar Hausa. Kare dangi ake wa 'yan dangi ƙasar Makafi ne da ba su da jagora ƙasar Hausa. Makafi ne da ba su da jagora ƙasar Hausa.
To Aminu Din Ladan na ala kenan a cikin wannan waƙa tasa da fatan an nishaɗantu.
RFI.
Madalla, yanzu kuma sai zagaye na biyu. Akalla mutane 300 ne aka kashe a Iran yau Laraba, yayin da wasu bama-bamai biyu suka tashi a jere a cikin jama'ar da ke bikin tunawa da kisan Janar Qasim Soleimani a zagayowar ranar da aka kashe shi shekaru 4 da suka gabata. Nasir Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Fashe-fashen waɗanda mahukuntan ƙasar suka kira da harin ta'addanci sun zo ne cikin rudani a kwanaki 2 bayan da aka kashe wani babban jami'i na Hamas, Saleh Al-Aruri, wani jigo a yankin da ke daga ƙarfar alaƙa da Iran, wanda ya mutu a wani hari da jirgin saman da aka kai Beirut, wanda jami'an Lebanon suka zargi Isra'ila da aikatawa. An samu fashewar bamamaman ne a kusa da masallacin Sahib Al-Zaman da ke Kerman, mahaifar Suleimani, a kudancin ƙasar inda aka birne shi, a daidai lokacin da magoya bayansa suka taru domin bikin cikarsa shekaru 4 da rasuwa, a wani hari da jiragen yaƙin Amurka suka kai a kusa da filin jiragen saman Bagadaza. Kamfanin dalancin labaran Iran ISNA ya ruwaito cewa magajin garin na Kerman, Sa'id Tabrizi, yana cewa bama-baman sun tashi ne mintuna 10 a tsakaninsu.
To Amurka ta yi watsi da buƙatar wasu daga cikin ministocin Isra'ila da ke da ra'ayin riƙau, wato Bezalel Smotrich da kuma Itamar Ben Gvir, kan kiran Falasɗinawa su fice daga yankin Gaza baki ɗaya, yayin da ya shawarci Yahudawa 'yan kama guri zauna su koma yankunan da Falasɗinawan suka bari. Ko da yake mayar da martani kan waɗannan kalamai, mai magana da yawon rundunar tsaron Amurka Matthew Miller ya ce babu hankali a cikin waɗannan kalamai, kuma ma wannan sam ba abu ne mai yiwuwa ba. Tun farko ministocin sun ce lokaci yayi da ya kamata duniya ta buƙaci Falasɗinawa su fice daga yankin Gaza tare da buƙatar Yahudawa 'yan kama guri zauna su koma sassan Gaza don yin zaman dirshan. Ministocin sun ce fishewar Falasɗinawa kakaf daga Gaza shi kaɗai ne mafita a wannan yaƙi, sai dai tuni wannan kira ya fusata Amurka, inda ta ce wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Turkiya ta buɗe fara sauraron ƙararrakin waɗanda ake zargi da hannu a mace-macen da aka samu lokacin girgizar ƙasar da ta faru a ƙasar. Girgizar Turkiya, wato girgizar watan Fabrairu kenan na bara, ita ce mafi muni da Turkiya ta gani, wadda ta kashe mutane sama da 50,000, adadin da hukumomi ke ganin yana da nasaba da gine-gine marasa inganci da wasu mutane ke yi. Bayanai sun ce kotun da ke zama a kudu maso gabashin yankin Adiyaman ta fara tuhumar mutane 11 sakamakon zarginsu da kin sanya idanu yadda ya dace kan ingancin gine-gine. Biyar daga cikin mutanen, waɗanda kusan su ne 'yan kwangilan yankin da aka fi samun mace-macen, ka iya fuskantar ɗaurin shekaru 20 a gidan yari matuƙar aka tabbatar musu da laifinsu. Sai sauran su kuma da ake zargi, wato da ke aiki ƙarƙashin hukumar tsara birane da sanya idanu kan ingancin gini, waɗanda su kuma aka zarge su da wasa da aikinsu. Ko bayan wannan ma an zargi wani mutum mamallakin wani otal da ya rushe kan ƙananan yara 24 waɗanda suka je ƙasar don halartar gasar wasannin motsa jiki daga ƙasar Cyprus da ƙarin wasu mutane 72 na daban. Isra'ila ta ci gaba da ragargazar Gaza wannan Laraba biyo wato bayan sojojinta sun yi gargaɗin cewa a shirye suke ci gaba da fuskantar kowane hali bayan harin jirgi mara matuki a Lebanon da ya sanadiyar mutuwar mataimakin shugaban ƙungiyar Hamas, lamarin da ya rura fargabar kasancewar rikicin a Gabas ta Tsakiya. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Ko da yake Isra'ila bata ce uffan ba a game da kisan na Beirut a yammacin jiya Talata, amma lallai an yi amanna cewa ita ce ta kashe Sali Al'aruri mai shekaru 57, wanda shine na biyu a ƙungiyar Hamas. Jim kaɗan da kisan Aruri da wasu kwamandojinsa shida, mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila Daniel Hagari ya bayyana cewa suna cikin shiri ta kowace fuska domin tunkarar duk abin da zai biyo baya. A ɓangare guda, dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon sun yi gargaɗin cewa wannan gabar da ke daɗa ruruwa za ta iya rincaɓewa zuwa wani mataki da zai shafi ɓangarorin biyu. Dakarun na Majalisar Ɗinkin Duniya sun buƙaci ɓangarorin biyu da su tsagaita musayar wuta. Shi ma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kira ga Isra'ila da ta daina rura wutar rikicin, musamman ma a Lebanon. Macron ya faɗi haka ne a yayin zantawar da ya yi ta wayar tarho da ministan Isra'ila kuma mamba a Majalisar Dokokin ƙasar Benny Gantz, inda ya shaida masa cewa lallai ya zama tilas a kawo ƙarshen rura wutar rikicin. Tuni dai mayaƙan Hezbollah da Hamas suka lashi takobin ɗaukar fansan kisan Al'aruri.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sha alwashin ninka manyan har-haren da ƙasarsa ke kaiwa Ukraine bayan da Kiev ɗin ta hari Rasha a ƙarshen mako, lamarin da ya ajalin mutane 25 a garin Belgorod, ciki har da ƙananan yara biyar. Harin na Ukraine na zama tamkar ramuwar gayya kan harin da Rasha ta kai mata da makamai masu linzami 122, harin da shine mafi muni tun bayan fara yaƙin a 2022. Da yake jawabi yayin ziyarar da ya kai wa waɗanda harin Ukraine ɗin ya shafa a asibiti dan wato da suke kwance, Mr. Putin ya ce babu yadda za a yi Rasha ta yafe hari kan fararen hula, don haka babu makawa sai ta mayar da martani. Bayanai sun ce a ƙarshen makon da ya gabata sojojin ɓangarorin biyu sun yi wani gumurzu mai muni, lamarin da ya ajalin sojojin dukkanin ɓangarorin masu tarin yawa. Karfe 5 da mintuna 35. Lokaci ne na labaran tattalin arziki da kasuwanci ga Nasir Sani.
To, sannu da aiki.
Barka da shigowa.
To, za mu fara ne dai da labarin Nigeria. Inda wato hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ICPC kenan ta ƙaddamar da wani bincike akan wasu jami'o'i na ƙasar Benin da Togo da wasu ƙasashe da ke gudanar da shirin karatu na digiri a cikin watanni 6.
To ka fa wani watanni 6, makonni 6 ma ai. Makonni 6 ko ma makonni 4.
Irin digirin da ake cewa ɗan kwatano ko?
Kwarai da gaske.
To, waɗannan jami'o'i dai sun samu karɓuwa ne a wurin matasa da wasu manyan ma'aikata na Najeriya da ke tattaki har can ƙasar domin samun takardar digirin. Ko saboda menene?
Ai ka san yanzu ma likafa ta ci gaba, an ce yanzu ba ma sai ka je can ba, kana daga gida kawai za ka yi waya ne sai ku kulla yarjejeniya, ka tura kuɗin a kawo maka shaidar ka kammala.
To kin ji kuma, to yanzu dai abin ya hau kansu kenan.
Kwarai da gaske.
Domin dama ai abin tambayar shine me ya haifar da shi karɓar wannan digirin a gurin matasa da wasu ma'aikatan Najeriya?
To ai ka san watakila akwai matsaloli da yawa ne, wasu suna zargin cewa matsalolin da ake samu a ɓangaren ilimi na Najeriya, rashin ingancin ilimin, rashin kayan aiki, rikicin da ake yawan samu tsakanin gwamnatin Najeriya da ASUU, sai ka ga karatun da za ka yi shi a shekara 4 ka gama sai ka shekara 7, 6, wani lokacin 8 ma ka ga baka gama ba. To tun daga inda za ka je ka samu a sati 4 kawai sai ka ga matasa sun ƙwarai da gaske, kuma cikin kuɗi ɗan ƙalilan.
To da fatan dai Allah ya sa a magance wannan matsala a Najeriya. Har ila yau dai muna Najeriya, inda wasu bayanai suka nuna cewa wato yadda ake sanya ran samun ingantuwar samun hasken lantarki bayan da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu akan wata takarda da ta shafi wannan harkar inganta hasken lantarki.
Muna fatan Allah ya sa haka.
Yawwa, yayin da samar da hasken lantarkin dai ya yi ƙasa da kashi 9.6, wato ya koma wato kilo wato watt kenan 4,402 a daidai wannan lokaci daga mega 4,869.
Kwarai da gaske.
Kin ga an samu zabtar wajen nawa kenan?
Sosai kuwa.
Wajen 40 da wani abu. To kin ga dai sai dai a yi addu'an dai Allah ya kawo mafita akan wannan.
Kwarai da gaske.
To sai kuma kamfanin man fetur na NNPC Limited na Najeriya, inda ya fara samar da ɗanyen mai a yayin da ake gwajin cibiyar tace mai da ke Fatakwal, kamar yadda jami'an kamfanin suka shaida wa 'yan jarida.
Kwarai da gaske.
Kin ga wannan dai in dai har Allah ya sa aka samu Yawwa.
Ta tabbata ba? Wato wani dogon mafarki ne na 'yan Najeriya zai cika cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sosai kuwa.
Wato irin mafarkin nan da in ka fara tun ƙarfe 9 na dare.
To ai wannan abun ina ga ɗan shekara 30 ko 35 ma a Najeriya tasowa ya ji ana cewa da ma a gyara matatun man Najeriya. So saboda haka mafarki ne da zai tabbata idan har hakan ta kasance.
To Allah ya sa. Labarin da ya bayyana cewa 'yan kasuwa sun tabbatar da wannan lamari, inda suka bayyana cewa kamfanin zai samar da mai na fetur da gas da ake kira diesel kenan. Kin san akwai iskar gas, akwai kuma man to diesel din da kuma sauran kayayyaki a jihohi 12 da suka hada da Abia da Rivers da Akwa Ibom da kuma Delta da dai sauransu.
diesel, Kwarai da gaske.
To kin ga in dai har aka samu aka bunƙasa, sai kiga cewa man ma gidaje su matatun man Sun fi ƙarfin man ma da ake
Da ake mutanen da mutane za su sha ba, ƙwarai da gaske.
To kin ga wannan abu yayi kyau kenan dai. Allah ya sa haka.
Amin.
To sai kuma batun wani ɗan kasuwa ɗan ƙasar Masar da ya kai biredi da shayi don sayarwa a gaban wani masallaci a yayin da ake fama da tsadar kayayyakin masarufi a Masar. To yayi wannan ne kuma shi wannan ɗan ƙasar ta Masar saboda dai ya taimaka wajen yaƙi da fafutukar da gwamnati take yi na ganin cewa an kawar da batun tsadar kayayyaki
abinci, sai ya ba da tasa gudunmawar kenan. To an gaishe ka, Malam Nasir Sani, sannu da ƙoƙari.
RFI.
Mai sauraro, da fatan kana jin daɗin yadda wato rahotannin da ma tattaunawa ke gudana daga nan sashen Hausa na Arfa. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Masu sauraron sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa International, barkanku da wannan lokaci. Nasiruddin Muhammad ke farin cikin sake saduwa da ku cikin wani sabon shirin ra'ayoyin ku masu saurare. Kamar yadda kuka ji a cikin labaran namu, mun ba ku damar bayyana mana yaya sabuwar shekarar nan ta riske ku, wani fata kuke da shi kan sabuwar shekarar, wani buri kuke son cimma a bana. Wannan shine maudu'in da muka ba ku damar tofa albarkacin bakinku a kai. Za mu fara da malami na farko wanda zai fara da gabatar da sunansa.
Assalamu alaikum Radio Faransa International mai albarka, sunana Comrade Ahmad Afansi Bajoga, ina kiran ku daga nan jihar Gombe a tarayyar Najeriya. To dangane da wannan maudu'i ne kan cikar ko kuma ce kan shigar mu sabuwar shekara, to alhamdulillah muna godiya da Allah ya nuna mana wannan shekara cikin koshin lafiya. To muna godiya Ubangiji, kuma Allah ya sa wannan shekara ta zamo shekara mafi alkhairi da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da daituwar dukan al'amura da suke tafiya ba daidai ba. Wannan shine fata da muke, tsaro ya inganta, harkar lafiya ta samu, a harkar ilimi ya gyaru, sannan uwa uba kuma wannan al'amari na matsanancin tsadar rayuwa da muke ciki, Ubangiji Allah ya sa wannan shekara ta zamo ita ce mafi alkhairi a gare mu. Allah ya wanzar da zaman lafiya a dukkan inda ake tashe-tashen hankula. Wannan shine gudunmawa ta, da fatan za ku tashi lafiya. Sunana Comrade Ahmad Afansi Bajoga, ina kiran ku daga Gombe a tarayyar Najeriya.
Assalamu alaikum gidan rediyon Faransa, mai magana Baban Fatima Gado Nasko Gangan. Alhamdulillahi, shekara ta 2024 ta shigo, muna farin ciki da Allah kan wannan lokacin, kuma fatan abubuwan da suka faru waccan shekara kada Allah ya samu su wannan shekara. Muna fatan wannan shekara mu 'yan Najeriya mu ji daɗin rayuwa mai walwala, sauƙin al'amura na tsaro, tsadar rayuwa, kashe-kashe, kada Allah kawo mana su wannan shekara. Muna fatar ta zo mana da alheri. Tashi lafiya gidan Faransa, kuna tare da Baban Fatima da Nasko Ganga. Assalamu alaikum.
Sunana Mustapha Bayan Mega daga nan Gusau, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Shekara ta 2024 ta riske mu cikin wani mawuyacin halin ha'ula'i na tsadar rayuwa, ga kisan al'umma ba kakkaftawa da 'yan bindiga daɗi masu garkuwa da mutane ke yi, ga rikici na juye-juyen milki a ƙasashenmu na Afirka tsakanin Nijar da Burkina da ƙasar Mali, ga itila'i na yaƙi da ƙasar Yahudun Isra'ila ke kaima Falasɗinawa ba kakkaftawa, suna saka musu bama-bamai ana kashe mata da ƙananan yara, har asibitoci ana kai hare-hare. Har yanzu babu wani mataki da manyan ƙasashen duniya suka ɗauka na dakatar da wannan zalunci da ƙasar Yahudun Isra'ila ke yi ma Falasɗinawa. Ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah, a yi dukkan mai yiwuwa a tabbatar da an fitar da talakawa cikin mawuyacin halin ha'ula'i na tsadar rayuwa da yaƙe-yaƙe da ya addabe su.
Salam RFI Hausa, Abdulkarim Luluka da Zaki Mata Mai Jamhuriyar Nijar. Gaskiya shekarar da ta gabata mu ƙarshen ta ya zo mana da ci gaban mafi tarihi a Jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da muka samu mai alhairi mai ɗumbin albarka. Domin muna fatan wannan shekarar da ta gabata komi zai daidaita, komi ɗan Nijar zai haƙa ya sakata ya wala, kuma Allah sa ƙasashen mu su zauna lafiya. Kuma ni ina roƙon Allah ya bani iko in cika mace huɗu daidai in bar zama da mata ɗaya.
Assalamu alaikum sashin Hausa na Radio Faransa. Mai magana mataimakin shugaban ƙungiyar mara jama'a Usman Manuka da kanan mai Rorot Funto a cikin jihar Katsina da ke tarayyar Najeriya. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Da farko muna cikin ilahirin ma'aikatan sashen Hausa na Radio Faransa murnar shiga sabuwar shekara. Da fatan Ubangiji Allah ka karɓi ibadunmu, ka karɓi ayyukanmu, kuma Allah ka sada mu da alkhairan da ke cikin wannan shekara da muke ci ta 2024. Ganin irin abubuwan da suka faru a 2023 abu ne da gaskiya duk ɗan adam da ya tsawon shekaru a wannan duniya bai taɓa ganin irinsu ba, kama ga asarar rayuka, ga kuncin rayuwa da al'umma suka faɗa, wanda ba ma fata a shekara ta 2024 mu ƙara samun makamancin irin wannan hali da muka tsunduma a mafaɗin duniya baki ɗaya. Don haka kuma muna ƙara kira ga shugabanninmu da ya kamata su ji tsoron Allah, su duba waɗannan al'amura da rayukan al'umma da ake ɓatarwa musamman a ƙasashenmu, tare da kuma inganta rayuwar al'umma kamar yadda ka alkawarta a lokacin yaƙin neman zaɓen.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sashen Hausa na gidan rediyon France, kuna tare da Kabir Kwangila Flyover Zaria, Kaduna State a tarayyar Najeriya. To ni gaskiya abin da ya taɓa min zuciya a shekaran da muka baro ta 2023, musamman canza fasalin naira ɗin nan, gaskiya ba ƙaramin jefa mai cikin wani mugun mawuyacin hali ba, da kuma hare-haren da aka dinga samu na baya-bayan nan kaman a Plateau, wannan harin gaskiya abin takaici ne. Sannan da kuskuren jefa bam ga 'yan maulidi a Tudun Biri a jihar Kaduna, shi ma abu ne wannan mai ɗaga hankali. To muna fatan dai wannan sabuwar shekara ta 2024 da muka shiga, Allah ya ba gwamnati ikon magance dukkanin matsaloli, musamman ɓangaren tsaro da samar da wutan lantarki ingantacciya da samar ma matasa aiki.
Assalamu alaikum gidan rediyon Faransa. Gaisuwa ga dukan ma'aikatan wannan gidan rediyo. Suna na Malam Ango, malamin makaranta ya wuri. Wannan sabon shekara ta 2024 da muka shiga ken, muna roƙon Allah Ubangiji kada shi maimaita mana irin abin da ya faru ga shekara ta 2023, kamar irin su harin da aka kai garin Tudun Biri na bayan nan, Barkin Ladi da Bokkos, da garkuwa da mutane, da cire tallafin man fetur, ga rikicin siyasa wanda ya amari a jihar Rivers. Ku tashi lafiya gidan rediyon Faransa. Malam Ango, malamin makaranta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, gidan rediyon Faransa mai tarin albarka, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Hakika shekara wadda ta wuce an samu abubuwa na damuwa da yawa, ko da yake ba a cewa komi da komi ya zo cikin matsala. Akwai abubuwa waɗanda suka kasance sun samu na ci gaba, sai dai mu yi fatan Allah Maɗaukakin sarki ya maye muna da abubuwa na alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki kuma ya kawo mana kwanci hankali, tunda idan ka diba shekarar nan da ta wuce an samu abubuwa na tashin hankali da yawa, yaƙe-yaƙe da sauran 'yan ta'ada. Allah ya kawo muna ƙarshen wannan al'amari, Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan sabuwar shekara. Kuna tare da Ada Dogon Tela mai talakiya filin a jamhuriyar Nijar.
Assalamu alaikum gidan Rediyo Faransa mai albarka, sunana Bashir Mamman ɗan Inna Kadisau, ƙaramar hukumar Faskarin jihar Katsina. Na kira ku ne daga nan cikin garin Kadisau da ke ƙaramar hukumar Faskari. Alhamdulillah, yau kun ba mu dama mu faɗi al'amuran da suka gabata a waccan sabuwar shekara da kuma waɗanda muke so su kasance in Allah ya sa muna da rayuwa a wannan shekara da muke ciki. To babu abin da za mu ce illa mu dai fatan mu al'amura su sauƙaƙa, al'umma suna cikin wani hali. Yanzu amfanin gona ya zo, amma kai ka ce amfanin gona bai zo ba saboda tsananin rayuwa da al'umma suke ciki. Fatan mu Ubangiji Allah ya sa shugabanninmu su dubi halin da al'umma suke ciki suka sauƙaƙa musu. Na gode gidan Rediyo Faransa mai albarka, sunana Bashir Mamman ɗan Inna Kadisau, ku tashi lafiya.
Kada a sha'afa, ana tare da sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa International cikin shirin ra'ayoyin ku masu saurare. Hakanan mai sauraro, kai ma za a iya damawa da kai ta hanyar bayyana mana ra'ayoyinka ta shafinmu na Facebook ko ta manhajarmu ta WhatsApp kan lamba kamar haka: +234 70 66356641. Sai kuma malami na gaba.
Assalamu alaikum sashen Hausa. Sunana Ilyasu Yakuba Digawa daga karamar hukumar Itas Gadau ta jihar Bauchi. To game da maudu'i da kuka ba mu tofa albarkacin bakin mu kan yadda muka riski wannan sabuwar shekara ta 2024. Hakika mun riski wannan sabuwar shekara cikin matsaloli na rashin tsaro da matsalar tsadar kayan masarufi da tsadar man fetur da ke adabar ƙasar mu Najeriya da ma sassan wasu ƙasashen mu na Afirka baki ɗaya. Muna addu'a Ubangiji ya yi mana maganin dukkanin waɗannan matsaloli da muka riska a wannan shekara ta 2024 da ke addabar nahiyar mu ta Afirka a wannan shekara ta 2024. Alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sa mun shiga wannan sabuwar shekara da kafar dama. Na gode sashen Hausa na Radio France International. Sunana Ilyasu Yakuba Digawa daga karamar hukumar Itas Gadau ta jihar Bauchin tarayyar Najeriya. Ku tashi lafiya RFI Hausa, mun gode.
Hassan Albasari Abu Affan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Muna godiya sosai bisa karɓar ra'ayoyinmu da ke muna muku kuma barka da shigowa sabon shekara. Fitintunu da haɗarurruka Allah ya tunkuɗe mana, ya sanya kuma albarka a cikin wannan sabuwar shekara. To tabbas wannan shekara shekara ne wadda muke ɗimbin fata a cikinta. Duba da za a ga cewa yanayin yaƙe-yaƙe da ake a Gabar ta Tsakiya ne, a Ukraine ne, a nan Nijar ne, a Najeriya ne, duka dai kusan ko ina za ka ji cewa ana fama da wannan tashin tashina. To fatan mu dai kamar yadda hukumomi suke iyakar iyawansu wajen kawo daidaiton lamura din, to Allah ya sa su ida a cikin wannan shekara da muka shiga na 2024. Allah kuma ya bada nasara a shugabannin mutum daga kan shugaban kasa har zuwa kan dagaci, kan mai unguwa. Allah ya ba su nasara a cikin ayyukan da suke yi na ci gaban al'umma. Hassan Albasari Abu Afan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Na gode.
Assalamu alaikum RFI Hausa, gayu ne dan Nijar mazaunin Misrata a Libya. Dangane da wagga sabuwar shekara da ta kama, yaƙe-yaƙe da sauyi da ya kan kama, to muna fatan Allah ya sa wagga shekara da muka shiga ta 2024 ya zamanto ƙasashenmu na Afirka sun samu ci gaba mai ɗorewa, sannan kuma ƙasashen duniya ya sa Allah ya sa su na lafiya. Duwan ga yaƙe-yaƙe da ake yi, musamman ma wannan yaƙi da ake yi na Gaza, saboda ana zaluntar mutanen Falasɗina ne, duniya ta sa ido tana kallon su. Ƴan kaɗan su ne masu magana suna nuna wannan abin da ake yi kisan kiyashi ne, bai dace ba a bari a sa ido ana kallon wasu ƙasashe manya suna irin wannan cin zali, amma kuma da an tashi buga ƙirji su ce su ne masu kare haƙƙin ɗan adam. Dangane da ƙasa ta kuma ta jamhuriyar Nijar, sojojin mu su zage damtse su san yadda su yi su kuɓutar da al'ummar.
Sashin Hausa na Rediyo Faransa International, Assalamu alaikum. Dan mutan garin Maida ne, Aminu Kano Maida Garko. To da farko dai za mu iya cewa shekarar da ta shuɗe, wato 2023, al'ummar Najeriya sun tsinci kansu cikin wani yanayi wanda akwai waɗanda da dama suka roƙi mutuwa domin sun kasa sauke nauyin da yake wuyansu saboda tsadar rayuwa. Za mu yi amfani da wannan dama ne wajen kira ga magada annabawa, wato malamai, a wannan sabuwar shekara da muka shigo ta, wato 2024, su zama masu yin addu'a Allah ya kawo mana canji na rayuwa, duba da yadda muke cikin wani yanayi. Idan shekara ta wuce za ka ga kwara wannan shekarar ta baya da ta gabata. Da fatan za mu dage da addu'a Allah ya kawo mana sauyi wanda al'ummar Najeriya za su zama sun manta da wannan kuncin rayuwa da suka shiga na baya. Na gode Rediyo Faransa, mai magana Aminu Kano Maida.
Mai magana Ibrahim Mai Tireda daga nan Shahu, karamar hukumar Birnin Kudun jihar Jigawa. Hakikanin gaskiya, wannan shekara da muka yi bankwana da ita ta 2023 an fuskanci ƙalubale a cikin ta wannan ba a addu'ar a ƙara ganin irinsa, musamman wanda ya fi ɗaukar hankalin duniya shine wanda Isra'ila take kai hare-haren munana akan al'ummar Falasɗinu, wanda ya yi asarar dubban rayuka. To hakikanin gaskiya, irin wannan abu muna addu'ar Ubangiji Allah ya kawo sauƙinsa a faɗin duniya gabaki ɗaya. Sai kuma magana akan wannan tsananin rayuwa.
Da aka fuskance ta ita ma a cikin wannan shekara da ta gabata, wanda hakikanin gaskiya al'umma musamman marasa ƙarfi sun shiga cikin mawuyacin hali, wanda ya haddasa cututtuka da kuma rashin dai isasshen kayan abincin nan, wanda ya haddasa abubuwa da dama wanda ba za su kirgu ba. To muna addu'ar Ubangiji Allah ya sa wannan sabuwar shekara da aka shiga cikin ta Allah ya kawo ta da sauƙin rayuwa. Fitintunun kuma da suke damun duniya, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin sa, Allah ya zaunar da duniya lafiya. Na gode, Ibrahim Mai Tirela ne daga nan Shehu, ƙaramar hukumar Birnin Kudin jihar Jigawa, da fatan za ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum gidan rediyon Faransa. Mai magana Ibrahim mai wankin hula a garin Mai Gode a Kimba, jihar Neja. Alhamdulillahi, Allah ya kawo mu sabuwar shekara ta 2024. Muna fatan Ubangiji Allah duk al'amuran da suka kasance na shekaru da suka gabata, ba mu fatan Allah sake maimaita mana su, abubuwa marasa daɗi. Abubuwa kuma da suka kasance masu daɗi, muna fatan Allah ka lullunka mana abubuwan da suka zama alkhairi. Muna fatan wannan sabuwar shekara da ta zo ta 2024 ta zame mana alkhairi a rayuwarmu, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani, abin da muke fata kenan. Sannan shugabanninmu alƙawarin da suke ɗaukan mana, yana da kyau ainihin su kula da cewa rayuwar nan in yau kai ne gobe ba kai ba ne ba. Yana iya yiwa a waye gari da kai a tashi ba da kai ba, ko kuma a tashi da kai a waye gari ba da kai ba. Abin da muke tunatar da shugabanninmu kenan, kuma abin da suka sani ne. Ibrahim mai wankin hula a garin Mai Gode a Kimba, jihar Neja, muna godiya da fatan alkhairi.
To madalla, da haka muka kawo ƙarshen shirin a yau, a madadin duk wanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin da ma sauran abokan aiki a nan sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa International, musamman injiniyan namu a yau, Hassan Alhassan Suleja da ya haɗa mana wannan shiri. Ni Nasiruddin Muhammad da na shirya na kuma gabatar ke cewa mu kasance lafiya.